To yau ko gashi an waye gari, duk abin da ka san za su faɗa sun faɗa, amma Qur'ani kullum ƙara haske yake. Kuma kaga sun zo suna ƙaryata kansu da kansu, saboda da an tado wata magana sai su, yanzu kwanan nan magana Kiristoci da ta taso, ake cewa yanzu saboda Allah mutum yana musulmi, waye shi kuka yarda da musulunci na? Wannan abu yana ban mamaki. An ce man arna ya fi mayawa 100.
Ƙwarai ko.
Sai an ce arne ne, wakilin arna ne, kuma in aka yi wani abu kuma sai su zo suna cewa to yanzu babban da komawa baya, kana matsayinka na musulmi, amma ka zo kana goyon bayan arna. A'a, wai ni din musulmi ne ashe? Ya ai ni aya sani na kun hidda ni musulunci.
Sun ƙaryata.
Maido ni kuka yi?
Ƙwarai ko.
To ya ba a sanar da ni ba sanda aka maido ni? Da an yi abu sai a ce to ai wakilin arna ne, yana goyon bayan arna. Ai shi to tambayar da nake shine, ba kun daɗe da kafirta ni ba tun kahin ai izu 10?
Ƙwarai ko.
Tun daga wata ba umma tatul shayadinu, lokacin da muka ɗauko wannan abin da kuka canza na littafin Gumi, kuka fara kafirta ni.
yake.
Shin kuma yanzu in an yi wani abu sai ku zo ku ce ina musulmi na zo na yi kaza? Shin wai yaushe kuka maido ni musuluncin? An maido ni ban sani ba. Ni ba ƙwallo ba, a hidda ne a maido ni, a hidda ne a maido ni. Ni ai man wuri in hidda ne za ku ga mun kun hidda ni kwata kwata, in maido ni za a ga mun a maido ni.
Tunda ba ƙwallo ba ce.
Inda ba ƙwallo ba ce.
Ƙwarai ko.
Ƙwallo ita na sa ana hiddawa a maido, a ƙara hiddawa a maido. Amma yau gobe ku ce man arne ne, jibi ku ce kana musulmi, ya za ka yi kaza? To ƙaryata kai ne, rudewa ce. Sun rasa abin da za su faɗa mutane su ƙi Ƙur'ani. Da sun faɗa kawai sai mutane su ci gaba da fahimtar littafin Allah Ƙur'ani.
Ƙwarai ko.
Ai abin da Allah ya gaya mana halin kafirai ne irin wannan. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadzal qur'ani walghaw fihi la'allakum Taglibun.
Ƙwarai ko. la'allakum taglibun.
Ko cewa suka yi la tasma'u li hadzal qur'ani, kar ku saurari wannan alqur'ani, walghaw fihi, ku riƙa yin hargowa, ku tada hayaniya, ku tada ciri, la'allakum taglibun, dan ku samu rinjaye, shine dan mutane su fasa yadda. To yau duk abin da za a faɗa akan Qur'ani an faɗa, amma mutane kullum ƙara gane Qur'ani suke. Sai Allah ce yuriduna li yudfi'u nurallahi bi afwahihim, suna so su rufe hasken Allah ne da bakunan su, amma ina, wallahu mutimmun nurahu, Allah sai ya cika hasken sa, walau karahal kafirun, ko da kafirai ba su so. Wata aya ta ce yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karahal kafirun. Wanda ta kama da wannan. Can aka ce yuriduna, suna so, an yudfi'u nurallahi bi afwahihim, su rufe hasken Allah da bakunan su, amma wa ya'ba Allahu, Allah ya ki, illa an yutimma nurahu, face sai ya cika hasken sa, walau karahal kafiruna, ko da kafirai ba sa so. Shi yasa muka ce muku in kukan jini kuke yi, tafsirin nan da aka faro sai an kai shi ƙarshe Biznillahi ta'ala.
Insha Allah.
Yanzu yau ne muke kammala izu 55.
Ƙwarai ko.
Yau muke kammala izu 55, kowace goma da sharrin da kuka yi.
Haka yake.
Ku kulla wannan, ku kulla wannan, wannan goma in ta zo ta wuce, ana shiga wata goma kuma ku sabon tugu, sabon sharri, sabon kulle kulle. Kuma yau magana da ake, duk wanda ya hawo motar ya zo yana cewa zai ruso tafiya, da an mangare shi sai ya kasa. Sai dai kowace goma akwai irin al'ummarta.
Gaskiya ne.
Goma farko tana da mutanen da suka zo. Goma farko ita ce ta suturjin masallaci.
Ita ce.
Alramma.
Tabbas.
Suka shigo. Goma ta biyu, goma ta uku, kowace zan gama history na irin ƙurar da suka tada. Wai abin da suke so, idan aka yi yamutsin sai a ce to shi kenan ma wannan abu ya an hana, gwamnati ta hana, ko gwamnati ta yadda da maganar su, ko su su tada rigima. In suka tada rikici sai a ce to tunda abin ya zama haka a saurara tukunna sai ƙura ta kwanta. Bukatar su kenan.
Allah ya hana.
Allah ya hana. Ga tafsirin Qur'an kullum tafiya yake.
Insha Allah.
Yanzu yau muna izu 55 cif da cif cikin yadda Allah.
Insha Allah.
Allah ce ina, wallahu mutimmun nurahu. Allah sai ya cika haskensa walau karahal ko kafiruna, ko da kafirai ba sa so.